Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da fitattun mutane, 'yan kasuwa, 'yan siyasa waɗanda suka yi gwagwarmaya suka sadaukar da rayuwarsu ga al'umma da kuma jajircewa. Shirin shine kashi na farko a wannan lokaci, inda a yau shirin zai tattauna ne tare da Honorable Dr. Muhammad Sani Abdu, wanda yake tsohon ɗan majalisa ne daga jihar Bauchi, wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Alƙaleri da kuma Kirfi a majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya. Inda shirin zai tattauna ya dubi dangane da rayuwarsa da irin gwagwarmayarsa da kuma gudumawar da ya bayar a majalisar tarayya ga Najeriya da kuma ita wato inda ya wakilta jihar Bauchi daga ƙaramar hukumar nan ta Kirfi da kuma Alƙaleri. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, barka da warhaka.
To, alaikum salam. Ranka ya daɗe, da farko bari mu fara da jin takaitaccen tarihinka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ni dai yadda ka faɗa, sunana Muhammad Sani Abdu. Ni an haife ni ne a wani ƙauye na kusa da Jos, wani ƙauyen aikin kuza da ake kira Kuru Ƙarama a Hausance, ko Kuru ta uku, ko kuma Kuru 3, ko Kuru Janta, duk sunanta. Shi Kuru Janta akwai wani kamfani BCC Janta Nigeria Limited, babban kamfani ne sananne a ƙasan Plateau gabaki ɗaya da ya yi suna ya ƙasaita a wajen tonon kuza da kalambayi, wato columbite da sauran ma'adinai. To a nan babana ya aiki na wajen shekara 52. Tun daga lebura har ya zama foreman, ya zama paddock manager. Kafin Allah ya sa ya yi ritaya koma gida Bauchi. A nan aka haife ni, a nan kuma na yi rayuwata na girma. Har na yi primary school ɗina a nan Kuru ɗin. Abun baƙin ciki shine yanzu Kurun tamu ba gida ko ɗaya a cikinta. Saboda tashin hankali na ƙabilanci, na ƙare dangi, na tsaftace jinsi wadda aka yi ta fama da shi a Plateau tun daga 2001 ɗin nan. Haka aka zo aka mana abin da ake kira da Turanci ambush. Wato kwanton mene?
Kwanton ɓauna.
Kwanton ɓauna. Aka gama da garin. Ni kaina a cikin iyalinmu na rasa mutum biyar. Banda abokaina da muka tashi muka girma da su, muka yi firamare, muka yi wayansu har sakandare da sauransu, da iyayensu da abu, an kashe wajen mutum 180. Sauran suka gudu. Yawwa, so an haife ni ne a ranar 16 ga watan 2, 1956. Na san wannan kwana ɗin babu tababa, saboda cikin wallah akwai wani babban gagarumin abu da yake faruwa a Najeriya a lokacin.
Ƙwarai da gaske.
Shine zuwan sarauniya da ta zo Najeriya a ranar da ake mata wato daba. Wannan jahi ɗin na dawakai da bike-bike a cikin Kaduna. A ranar aka haife ni, kuma a duk ƙauyenmu mu biyu aka haifa.
A wannan rana?
Ƙawar haihuwa na mace ce wanda aka haife mu a garin. Ana kiranta Sarauniya. So wannan ya sa ba wani tababa. Mahaifina ya rubuta ranar da aka haife ni, duk da ba boko, sai ana dai lokacin suna yaƙi da jahilci haka da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
So a nan aka haife ni. A nan kuma aka sa ni a primary school har na gama. Ni dai in banda iyakan Bukuru da Jos, sai Sabon Gidan Ɗanya, Sabon Gidan Kanar, Barkin Ladi, duk dai ƙauyukan nan da garuruwa na Plateau nan kusa da mu su na sani har na gama primary school.
Tunda su suke iyaka da ku.
Yes. Shinan Najeriya a gare ni ta fara ne a January, wato wata na farko na 1971. A lokacin da Allah ya bani sa'a Na ci jarrabawa nan da ake kira common entrance, wato wanda za ka gama primary ka shiga secondary school. Kuma a cikin ikon Allah na cikin wanda Allah ya ɗaukaka, ba don wayo ba don komai ba. Muka ci sosai, mu bakwai aka kai mu Unity School. Lokacin Unity School ɗin na arewa ne. Akwai guda uku ko huɗu a lokacin. Akwai ita Government College Kaduna tawa inda na yi. Akwai Barewa College, lokacin tana Government College Zaria.
Ƙwarai da gaske.
Akwai kuma Government College Keffi. Akwai kuma Katsina Teachers College, ita ma duk akan kai 'yan arewa a wurin. Su ne dai major ones, ban manya. Amma bayan nan na labarin akwai muhimmai kaman Government College Bida, kaman Government Secondary School Kaba, da na Ilorin, da kuma Katsina Ala. Su ne manya-manyan inda ake ɗan hargutsa 'yan Northern Nigeria a lokacin. So nan na yi Government College Kaduna, wato daga 1971, wato 1971 zuwa 1975. Daga nan kuma sai Allah ya bani sa'a na tafi inda ake kira School of Basic Studies Zaria, wato makarantan ɗaukaka ko ɗabbaka karatu na farko wanda a cikin Ahmadu Bello University Zaria take. Ina cikin wanda aka fara yin shekara ɗaya a kanmu. Da shekara biyu biyu ake yi. Akwai abin da ake kira Higher School Certificate, HSC. Su ana yi ne suna tare da 'yan secondary school daban-daban a college daban-daban. To a lokacin da mun ɗan yi yawa kuma arewa tana da buƙatan ma'aikata, sai aka ce bari a yi ƙwarya-ƙwaryan karatu, a zaɓi masu hazaƙa a kai can. To kaga shi ma cikin ikon Allah na ciki, shekara ɗaya na SBS ɗin na gama 1976, wato 1976. Na gamawa kuma sai na samu shiga babban jami'in ita kanta a nan cikin inda na karanta ma, kusa da ma tamu SBS ɗin, wato College of Architecture, wato karatun kuliya.
Na tsangayar.
Kuliya ta tsarin zane-zanen gidaje.
Zane-zane.
To alhamdulillahi shi ma aka yi aka gama lafiya, aka gama 1976. A 1979 aka ƙarasa shekara 3, ba a taɓa samun wani matsala ba.
1979.
Daga nan sai muka shige masters degree, daman ba a tsayawa. Aka gama, na yi ƙware a wajen tsarin manya-manyan garuruwa, wato urban and regional planning. Dan ina cikin architecture sai na ga sha'awata tana komawa ba kawai na zana gida ba, a'a, zana gari ga baki ɗaya. To dama muna haɗe da su, su kuma ana ɗaukawa ne daga wajen da suka aikin gwamnati a kawo su a koyar da su. To ni da wani Malam Lawal Jibrin, yanzu haka yana Kaduna, shi ya taɓa yin deputy rector na Kaduna Polytechnic, ya yi kuma shugaban kuliyar gabaki ɗaya na tsari da zane-zanen garuruwa na wajen. Mu biyu tak muka ɓalle muka shiga urban regional planning. Da ya muke muna da sha'awa, ni ne na sha'awa, na jashi na ce zo mu je. Muka je muka samu shugaban makarantar can ɗin, muka masa magana, ya ce to idan mun ci digirin mu za a fara abin da ake kira experiment. Saboda damar Najeriya ba tana neman kawai ƙanƙanan injiniyoyi, a'a, tana neman da suka haɗa izini a ilimi guda biyu. Wadda kuma University of Lagos da a duk Najeriya ita kaɗai kawai take haɗa da architecture da urban regional planning, suna kiranta Masters in Environmental Studies. To sai ya ce bari a experiment da mu biyu, shi ma haka aka yi aka ɗaga. Shikenan na ƙarasa a 1981. Aka kai ni jihar Benue in yi abin da ake kira NYSC.
Na'am, bautar ƙasa.
Eh, kafin in isa ma sai wani kamfani da ake kira Environment 7 Nigeria Limited. Akwai uwarta wanda ta haife ta, Environment 7 of Chicago a United States, sun zo an ba su kwangilan zana wani shiya na Abuja. Ƙaramin shi'a shine Area 1 na cikin Abuja na lokacin duk daji ne, babu komai.
Babban shiya kuma shine gabaki ɗaya Karu District. Inda Karu ɗin nan daga In Karu site har zuwa inda Karun abin nan ta fara Karshi.
Take.
To nan duk sai ta samu kwangilan, ana neman irin wanda suke da haɗaɗɗen digiri. Allah ya sa aka ɗauke ni, kuma alhamdulillah aka haɗa ni da wani haziki muna aiki tare da shi. Shi ne gwamnan Kaduna na yanzu, wato Malam Nasiru El Rufai.
Masha Allah.
Tare aka ɗauke mu aiki, ofis ɗinmu ɗaya, motar mu ɗaya, gidanmu ɗaya. Muka jajirce, muka yi ta aiki da Turawan nan na Amerika da sauran mutane da duk aka harhaɗa mu, waɗansu ma 'yan ajinmu ne. Daga baya mu muka rinka cewa a kawo wannan, yana da kyau a kawo wannan, muka haɗa kanmu muka yi ta musu aiki. To har muka gama, sai Bauchi State tana neman ma'aikata. An buɗe Bauchi State 1976. Ba ta da wani ɗan Najeriya ɗaya da yake da irin ilimi na wanda ya combine architecture da urban regional planning. Ni ne na farko da taɓa samu.
Daga jihar.
Daga jihar. Lokacin kuma muna tare da ku mutanen Gombe. Don haka aka tuntuɓe ni cewa fa su suka ban scholarship tun daga North East. Lokacin ma General Buhari shine abin nan gwamnanmu na North East gabaki ɗaya, muna tare da duk abin da ake kira yanzu Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe da Borno da kuma Bauchi.
Yobe,
Yawa daga nan so kawai na saba abin nan ina, alhamdulillah, na je Bauchi na fara aiki, kuma ni kaɗai ne a cikin Turawa na Ingila da Pakistanis da Indiyoyi da Bangladeshis da kuma 'yan abinan wayannan mutane masu kama da Chinese ɗin nan, Philippines.
Philippines.
Wajen dai a lokacin ina ganin muna wajen mu 40 da wani abu ne a shiyarmu da muke aiki tare. Amma ni kaɗai ne ɗan Nigeria State Development Board. So ana yi ana yi, kawai sai kuma aka yi coup wanda ya ture Alhaji Shehu Shagari. Buhari ya shigo, aka shigo da dokoki. Sai duk mutanen wajejen nan suka tsorata. Kowa ya ga an ce su rage kuɗin da suke kaiwa wajen kaɗan waje da abubuwa ne, dokoki aka kama su tsauri. Suka tsorata, da yawansu suka gudu. Sai gani na zama kusan ni kaɗai ne babba. Shine aka ɗaga ni daga senior town planning officer straight zuwa acting chief town planning officer na Bauchi State daga baki ɗaya. To na yi aiki nan na shekara 2, sai na ga ina da buƙatar ƙara karatu. To lokacin alhamdulillahi akwai yaranmu da aka tura ƙasan waje da sauransu, irin su Abdullahi Gauram Sarkin Shanun Misau, da su wani Henry Likita, yanzu haka yana Gombe, su Masoyi Babuje, su wani Professor Kaltho da sauransu, duk an ɗauke su a bayana sun shigo. Kuma na yi kwaɗayin ƙara karatu don ina son in samu PhD. To don in shirya sai na tafi Federal Polytechnic na fara koyarwa. Shi ma alhamdulillah a cikin lokaci kaɗan na zama head of department na environmental studies. Kuma ni ne the first head of department da assasa musu Department of Architecture a wurin. Ina yi ina research, ina yi ina research. Da na samu admission a Ingila, University of Sheffield. Sai na tafi can. Sai aka bani scholarship a Bauchi State, kuma ita State Development Board inda da nake aiki. Allah ya saka ya gafarta ya rahimta wani babban shugabanta wanda ake kira Sadiq Mahmud, ya taɓa neman gwamnan Bauchi ma Allah bai bashi ba. Sai ya kyautata mun, ana biya na salary, ana live with pay. Kuma can ina da scholarship, sai ya zama na makaranta cikin sauƙi. Cikin shekara 2.5 alhamdulillah na gama PhD ɗina.
Kwanciyar hankali. Masha Allah.
Yawwa, ina dawowa kuma na samu aiki a Lagos. Abin da ake kira Directorate of Food, Roads and Rural Infrastructure. Na je na fara, sai na gaba ban gamsu ba, sai Allah ya buɗe wata ƙofa. Na samu Director Physical Planning, University of Jos, wato mai tsare-tsaren gine-gine da tafiyar da al'amuran taswirar University na Jos. Shi ma na je nan ma na yi shekara 2 da kusan rabi zuwa 3. Shi ne fa Aka buɗe wani banki na tsara garuruwan Najeriya da kuma tallafa musu wajen bunƙasa, shine da ake kira Urban Development Bank. Na yi kwaɗayin zuwa wurin, kuma Allah ya sa na je na interview, aka ɗauke ni, kuma aka kai ni Lagos na zama controller. Ni ne head of abin da ake kira Commercial Ventures and Public Utilities, wato hannun jarin tafiyar da abu na 'yan kasuwa suna son su yi kasuwa, ko irin yanzu da ake kira plaza mu a arewa, can suna kira malls da sauransu. To 'yan masu jari in suna so sai su kawo nasu, mu kawo mu haɗa, sai a yi wani abu a Lagos.
Haɗa hannun jari.
Kuma da kuma public utilities kamar wajen tattara shara a ƙona, ana kiransu incineration plant, ko kuma ruwan sha, ko tona ramin tafiyan ruwa da irin wayannan abubuwan ne na gabaki ɗaya kudancin Najeriya. To ina nan na fara ina jin daɗin aikin. Unfortunately, wato Allah sai ya ƙaddari matata, wanda ita kaɗai ce, kuma tun muna makaranta muka yi aure, ta samu abin da ake kira breast cancer. A Hausa Kansan mama, amma akwai abin da ke kira ba Cutan daji na mama.
Kansar mama. cutan daji.
To a lokacin duk Najeriya in banda Igbinedion University, wani Igbinedion Hospital da aka buɗe muke jin labari, babu inda muka san ana maganin wannan. So saboda haka na je can, suka ce mashin ɗinsu na wani mammography wanda zai iya duba abin nan ya ɓaci. Aka ce akwai Lagos, muka je, dama ina Lagos, ana abin nan tarzoman aiki. So babu ma'aikata. Hankali na ya tashi. Wallahi kawai sai na ce "Mm-mm." Sai na bar wannan aikin. Duk abin da Allah ya sa na mallaka a hanyar rayuwata na sai da su, na kai ta Ingila. Muka shekara guda a wurin ana ta mata treatment. Sai wata ƙofa kuma Allah ya buɗa min ita a wurin, na interview, sai na samu lecturing a University of King Faisal University, wato a jami'an King Faisal da ke a Saudi Arabia.
Masha Allah.
To a can sai da na shekara 6 zuwa 7 ina koyarwa. Na fara as lecturer one har na kai assistant professor a wurin.
Masha Allah.
Alhamdulillahi, muna ciki abu komai ya yi kyau, ta samu lafiya. Daga baya kawai sai kuma ya rincaɓe, ka san kansa.
So
Allah, muna can Allah ya mata rasuwa. Mun je asibiti a Indonesia. So ga ƙanƙanan yara.
Allah sarki.
Kai, sai na ce zan dawo gida. Sai na dawo, amma da ni kan ban yi niyyar dawo ba, don gaskiya akwai kwanciyar hankali, gashi kana addinin ka, kana ci, kana sha, kana kuma aiko duk abin da ya abu ka ana har na fara ɗan gina gida a nan, ina taimaka iyayena da ƴan uwa.
Uwa da abokan arziki.
Daɗi dai Saudi, gaskiya na ji daɗin wannan rayuwa na shekara 6 zuwa 7.
Allah sarki.
Unfortunately da ta mutu kuma dole in zo. Na zo na yi aure kuma ƙanwarta ne uwa ɗaya uba ɗaya ma na aura saboda 'ya'yana.
Allah ji kanta ya gafarta mata.
Kuma alhamdulillah har yanzu bana gane ma mararrabe tsakanin ita da Da ƙanwarta.
Ƙanwarta.
Kuma tun kafin dawo, saboda wannan wahala, na ce na roƙi Allah, na ce to Allah ya bani daman ƙara mata, don wahalar mata ɗaya kuma ta tafi ta barka ba kaɗan ba ne. So Allah ya taimake ni, yanzu na auri matata ta biyu, ita ma 'ya'yan mu uku, yau ma shekarar mu 21 da ita. 'Yar cikin garin Bauchi, garin mu, so kaga na haɗe.
Masha Allah. Ƙwarai da gaske.
Shine akwai wani karin Hausa da ake cewa wai abin nan ya kamata auren na gida.
Na'am, auren
Ka gani ta kowane hanya na auren na gida.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ƙanwata matata, wannan kuma 'yar garin mu matata.
To
Haka na haɗa, har yanzu su ne a gidan nan.
Masha Allah.
Alhamdulillah, an yi dai abubuwa. Na aiki a FCT da za ka gane na yi deputy director na resettlement. Yawwa. Na gama, daga nan aka yi posting ɗina zuwa Ministry of Cooperation and Integration. A nan ma na ji daɗi sosai don na zagaye ƙasashen Afirka, na aiki wa ƙasa. Na ji daɗin haɗuwa da manyan mutane da shugabanni. Ana haka kuma sai wani rabo ya tsarantse. Abokina, ɗan uwana Isa Yuguda, muna ta maganar siyasansa, sai ce kawai ga ticket nan zo yi House of Reps. Wallahi na je na samu babban wanmu mai kula da mu, Alhaji Yaya Ahmed, lokacin yana shine shugabannin ma'aikatan Najeriya gabaki ɗaya, wato head of service.
Na ce mishi ga wata ƙofa ta buɗe. Ya ce, kai da kayan nisa a civil service, don me za ka bari? Nan gaba za ka bar perm sec fa. Na ce, ranka da duk da Allah ya yi kawai shi kenan. Ya ce kar yi kuskuren wani abokinmu ya faɗi sunansa. Na ce a ba kuskure, tunda ana roƙon Allah. Kuma alhamdulillah, ta nan na faɗo House of Representative.
Na'am. To ranka ya daɗe.
Gashi nan dai na yi na gama lafiya, yanzu ina zaman kaina.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan a cikin wannan ɗimbin tarihi daga kwararo mana sosai.
To ai ka tambaye ni rayuwa ta.
Kwarai da gaske.
Wannan shine a taƙaice.
Na'am, tabbas.
Abu ɗaya da baka tambaye ni ba wanda zan faɗa.
Na'am.
Allah ya min kaddara min yanzu ina da mata biyu da 'ya'ya 11.
Eh, masha Allah. Dama Na'am.
Bakwai maza. Huɗu mata.
Na'am, masha Allah.
Kuma alhamdulillah a cikinsu a yau ɗin nan da muke, guda ɗaya ne kawai ɗan auta na yana secondary school. In ban da haka duk sauran suna jami'a, wa'yansu sun gama ma suna ayyukansu, har kuma wa'yansu sun aihu.
Masha Allah.
Ina da jikoki huɗu.
Na'am, rayuwa ta yi albarka.
Zan ƙara kuma akan
Kwarai da gaske. Na'am, dama wannan tambayan ma dama yana kan gaba ɗin. Idan muka dubi tarihi, musamman ma harkan karatu, domin za mu iya cewa ka samu kusan a tarihin ya nuna cewar ka samu kulawa na musamman a ɓangaren karatu. Idan ka kalli ilimi jiya da yau da lokacin ku da kuma a yanzu, ya kake kallon ilimi a Najeriya?
Abin da zan ce kawai, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sake dawo mana da hankalinmu don mun inganta ilimi. Abin da nake so ka fahimta shi ne, mu mun samu abin da Turawa suke ce the best, wato a'ala mai tsafta mai kyau.
Tabbas.
Ni dai tun da nake ban taɓa karatu ɗaya a private school ba. Har na PhD ɗina duk a government school nake. Kaga ƙauyen ya fa a Kuru ƙarama.
Kwarai da gaske.
Kuru Janta. Ana kiranta da da aka sani na fara kenan native education department, wato Native Authority Primary School. Kafin a ce kobo ta zama, aka yi wannan local government reform na farko, aka mai da ita LEA, wato Local Education Authority Primary School. Kaga na gwamnati ne kuma a ƙauye. Kuma wallahi in gaya maka, ko 'yan secondary ɗin yanzu, kai har zuwa 'yan SBS ɗin da na yi, wannan ingantaccen ilimin zai musu wuya su sami quality ɗin shi, wato jauda da Larabci, ko kuma me quality da Hausa?
Na inganci.
Inganci. So, gaya maka gaskiya, na primary school kenan. A lokacin kuma mu ba mu san ma wani abu da ake kira pre-primary ko kindergarten ne ba. Kawai za ka zauna tare da iyayenka ka shekara zuwa 6 zuwa 7, a maka kaciya in kai namiji ne, in kuma mace ne a haɗa ku a kai ku makaranta. Kawai primary 1 to 7, babu wani abu, tsaftataccen karatu. Kuma su Kiristan ana koya musu addinin su, mu Musulmai ana koya mana. Bayan haka ana koya mana abin da muke kira craft, wato Kuma da gona da kuma tsagwaron ilimi da tarihin Najeriya tun yadda ta fara da abubuwa gwagwarmaya da manyanmu, wadda daga baya gaskiya 'yan jari hujja matsiyatan waɗansu da ba a san ko su waye ba, dan mu ba za mu ce komai ba, suka zo suka zare duk waɗannan abu, aka daina yin craft, aka cire history, wato tarihin ƙasa, daga abin da ake koyawa, wanda in ka tashi shi yake sa maka abin da ake kira patriotism, wato son ƙasar.
sana'o'in hannu. Son ƙasar ka.
Aka zare, aka kawo mana abu wai shi social studies. Science ɗin ma da ake koya mana da aka mai da shi wani stand, ban san ma'anansa ba ma yanzu. Abubuwa ne ta fara taɓarɓarewa bayan Allah ya sa mu mun gama. Daga baya wannan abu ya furo, aka caccanza curriculum, aka lalata komai, yadda yanzu wallahi tallahi idan ka ga abin da ɗan jami'a zai rubuta maka, ɗan ƙaramin note, sai ka yi kuka. Akwai ɗan ƙanwata da ya rubuto mini yana so a taimaka mishi wai da school fees. Ka san wai ya yi Turanci, in gaya maka, na nuna abokaina shekaran jiya. Wai school, wai SKOL, school. Amma wai shine school. To wanda ma makarantar nasu bai iya spelling ɗinta ba, bai san ma'ananta ba, ina ilimin? Gaskiya ilimi ya taɓarɓare, ya lalace, kuma mugunta aka zo mana da shi, 'yan jari hujja. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ba a cewa komai, ta lalace, ko mun ki ko mun so. Yau 'ya'yanmu su ne mabarata, almajirai, 'yan giya, 'yan masu shaye-shaye, 'yan maɗigo, duk abin da Allah bai so, duk abin da aka hana, duk abin da wata al'umma ba ta so, duk abin da wani ƙasa baya so, yau shine yake nan. Kuma again ya zo ya haɗu da aihuwa.
Barkatai.
Haihuwa, haihuwa, Aihuwa, aihuwa. Wallahi yanzu mu nawa ne ubanmu ya haifa, amma bayan nan dukkanmu daga mai 20, mai 17, mai 11, mai so ka duba mutum ɗaya ya zo ya haifar da gida wajen mutum 70, su ma wa'annan ɗin mai biyar shida sun fara. So ƙasan sai kawai girma take yi. Wannan ba ƙazanta ba ne inda an musu shiri, akwai ingantaccen ilimi. Don shi ilimi shine amfaninsa ya mai da mutum wanda haife shi dabba, ya mai da shi mutum wanda ya san zafin kansa, ya san zafin iyaye da gidansu, ya san zafin anguwansu, ya san zafin garinsu, ya san zafin shiyansu, ya san zafin wato ƙasarsu. Kuma yana gani ya amfana, kuma shi ma ya amfanar. Shi ne fa amfanin ilimi.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu gaskiya wannan layin ya digurguje, muna roƙon Allah ya kawo mana gyara.
Na'am, to ranka ya daɗe, bari mu koma abin shafi harka na siyasa. Ma iya cewa duk lokacin da kake ta wannan gwagwarmaya da karatu, ka yi ayyuka da yawa da ƙasashe da dama ka zazzagaya. Duk tarihi ya nuna haka a cikin tarihin rayuwarka. Ma iya cewa siyasan nan dama kana ka taɓa yin ta a makaranta, ko kuma dai kawai kana da sha'awanta kamar yadda shi wato tsohon gwamnan jihar shi Malam Isa Yuguda ya kirawo ka ya ce kai ma ka zo ka ba taka gudumawar. Bayan ganan kuma akwai wani tarihin da ya nuna cewar dama mutanen wannan wato yankinka sun yi ta maka kiraye kiraye na cewar kai ma ka zo ka tsaya a takara domin ka wakilce su.
To gaskiyan abun, in na ce ban yi siyasa ba na yi ƙarya, amma in na ce na yi ta ingantacciya na yi ƙarya. Shi ma. Duk wani ɗan wanda ya ɗan makaranta da ya ABU Zaria abin nan, kowa ɗan siyasa ne. Amma kuma kowa ba ɗan siyasa ba ne. Zan fahimtar da kai ana. Akwai club club daban da ƙungiyoyi daban-daban daban wanda a lokacin babu wani ɗan makaranta da baya cikin wata ƙungiya haka. So musamman ni, duk da ina shiyan wato fusaha ne da technology da yake koya, amma kuma zuciya da abokai sun ja mu, babu wani littafi na siyasa da social sciences da ba mu karanta ba, saboda mun shiga wani abu da ake kira Movement for Greater Nigeria. Muna da kuma ƙungiyoyi a cikinta daban-daban. So a lokacin muna sha'awan waɗansu manya-manyan hazaƙan manyan arewa na jami'a da suke da suna da kuma 'yan siyasan waje suke zuwa suna mana lecture. Babban wanda ni ya fi ban sha'awa shine, Allah ji kanshi ya mishi rahama.
Amin.
Shine Dr. Yusuf Bala Usman. Dan jajirtacce ne akan wato tafarkin talakawa. Mu kuma 'ya'yan talaka ne.
Allah
Yadda na gaya maka ɗazu. So duk wanda yake nema 'yanci wa iyayenka, kakanninka da kai kanka, ya zo kai shi 'yanci.
Ƙwarai da gaske.
A kuma gefe ɗaya akwai ubanmu, mai gidanmu, jajirtacce, alal misali Talban Bauchi na da, Dr. Ibrahim Tahir. Su shine 'yan wato dama kenan. To the right. Su kuma wato aƙidarsu na dama, wayannan kuma su Bala Usman hagu. Akwai irin jajirtaccen wani ɗan wajejen su Akwa Ibom, Cross River nan ne, amma University of Maiduguri yake. Yana ba mu sha'awa shi Esco Toyo. Shi yana tare da Bala Usman. Aƙidarsu ɗaya, tafiyarsu kuma na irin nefanci ne saboda su Malam Aminu Kano. A nan kuma su Ibrahim Tahir suna tare da irin su Sardauna masu ƙasaita, sarauta da bunƙasa.
Ƙwarai da gaske.
So wannan ya sa duk wani, ni nake gaya maka, duk wani a lokacin kowa yana da interest ɗin shi a wannan. Ko ka so wayannan ko ka so wannan. Kuma kowanne suna da club ɗinsu. So don haka akan yi A yi ta haɗaka.
haɗaka.
Na biyu, muna SBS, sai kuma wani abu ya faru a ƙasa wanda ya ƙara ƙarfafa mutane su so siyasar ƙasar, shine kashe Murtala Muhammad. Allah ji kanshi ya mishi rahama, shugaban ƙasa na lokacin.
Amin Summa amin.
To sai ya zama na kowane shekara February 15th ana lecture ɗin tuno da kashe shi ɗin nan. So za ka ga yan abunan manya-manyan malamai sun zo suna ba da kasidu, mu kuma student muna ta ji, kuma ana ɗan ba da tambayoyi. So ya samu mun zama kamar yadda na ce maka ɗan siyasa ta wani hanya. Amma in ce ni na nemi wani mukami, ni ban taɓa nema ba, saboda yawanci irinmu da muke Science faculties da mai ba, za ka ga da wuya muke shiga siyasa. Amma muna rufa wa mutane baya. Kamar akwai Adamu Maina Waziri, mutumin Yobe na da ya ta neman goma a labaran shi, amma ya minista na police affairs.
Ƙwarai da gaske.
Mu ne yan campaign ɗin shi. Su Malam Abba Dabo. Yawwa, mu ne. Su Dan Juma Goje sun mana students abu nan da wani abokin shi Ibrahim Gasol da sauransu. To irin mu ne masu ɗaukar banners, muna yawo muna hayaniya a cikin campus a zaɓe su. So kaga in kace baka yi ba kai ƙarya, amma kace kai tunda kai baka taɓa tsayawa ba, shi ma kai ƙarya.
Ƙwarai da gaske.
So har Allah ya kawo a ƙarshen, ni ban taɓa tunanin wallahi zan shiga siyasa ba. Ko na kwana ɗaya. In ban da dalilin Isa Yuguda. Ni kan ban taɓa tunani ba. Kuma ina zuwa ne saboda ɗan ƙwarewa da mutum ya abin da ake kira strategic planning da Turanci. Wato dabarbaru na ratsa, ai, na tsara zamantakewa na ɗan adam da kuma fannonin rayuwa.
Na tsara.
Ya sa ni da na je ina zuwa gaishe shi, sai na lura office ɗin shi was just kawai a zo ana ta hayaniya. Na ce ba zai yi ba. Na fara sa bakina daga nan kuma sai kawai Allah dai in ya riga kaddara maka, gashi yadda muke yanzu.
Na'am. To ranka daɗe, wannan kenan batun ɓangaren siyasa. Lokacin da ka tsinci kanka a majalisa, ranka daɗe, saboda ma iya cewa kusan akwai abubuwa da suka nuna ka nuna hazaƙa da kuma ƙwarewa wajen wato sauƙar da wannan nauyi da Allah ya ɗaura maka na wakiltar al'ummarka a majalisa, domin mun bibiyi ayyukanka a majalisar tarayya, mun ga irin ababen da kai a lokacin da kake majalisa. Me kake kallo ya baka wannan, ko kuma ya cewa menene sirrin da ya sa ka samu duk waɗannan, domin ka yi ayyuka da kwamitoci daban-daban daban-daban a majalisar tarayya?
To, kamar yadda nake gaya maka, Allah ke yin komai, ba kai kake ba. Ni ban taɓa zaɓin wani na ce zan excelling, wato zan inganta ko zan gawurta ko zan bunƙasa kaina a wani abu ba. Wallahi da Allah ya ɗora ka haka ke yi. Dan da muna irin wannan, kila da yanzu ko mutum ya mutu saboda zurgubewa da kwaɗayi, ko kuma ka je ka kakkauto wani al'amari da ya fi ƙarfinka ya danne ka ko wani. Wallahi duk inda Allah ya ɗora ni ina iyakan ƙoƙarin iyakan abin da zan iya yi a wurin. In ka lura ai, na nuna maka wannan littafin.
Ƙwarai da gaske.
Ɗaya ne daga cikin guda biyu da na wallafa. Kaga babu irin ayyuka da ban yi a daga computer center, masallatai, makarantu, asibiti da sauransu, duk ga suna na yi su. Yawwa. Na biyu, ga tarihi na da committees da na yi.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya na yi kwamitoci da yawa, kuma yawanci ba ma zaɓi na ba ne. Su shugabanninmu kamar da. Ka gani ba a lokacin a ANPP nake. Kafin aka zo aka kafa CPC. Shi masu gidana, wato shugabannin majalisa, musamman Bankole da Alhaji Bayero na faɗa. Su a PDP suke. Amma wallahi cikin ikon Allah da gaskiya da jajircewa da kuma Allah ya ɗauki mutum kamar ka ƙware a wajen abubuwan da ake yi na aikin majalisa, wanda suna da kamar murhu ne guda uku. Na ɗaya shine abin da ake kira law making, wato ita ƙudurin yin dokokin ƙasa. Na biyu ana kiransa oversighting, shine ka je ka zama na mai zuba ido a kan ayyukan gwamnati da inda Allah ya ɗora ka a kai, kamar ministries ministries da department department da kuma kamfanonin gwamnati da haka da sauransu. To da kuma abin da ake kira budget, and wato dokan tsarin Kasafin kuɗi.
kasafin kuɗi.
Su ne major aikin ɗan majalisa. Sai kuma of course abin da ake kira representation na huɗu, shine abin da ya kakama jama'ar ka sun ka san su, sun san ka, suna da koke-kokensu, kuma kai ka zo ne don su, ka rinka komawa kana jin abin da za ka yi don ka abin nan nasu. Wannan su ne guda huɗu. Alhamdulillah, Allah ya sa a kowane kasafi nan mutum Allah ya sa ba shi ɗaukaka. Dan gaskiya lokacin da nake wurin babu ran da zan tashi dai ba a bani dama na jajirce akan waɗansu abubuwa da na yarda su ya ra'ayi ba. Kuma sai ka ga sun zo wayannan shugabannin na fa su ce, da Allah muna so ka sa mana ido a wannan, saboda ban je ina yaro ba. Na je ne bayan na duk ayyukan nan da na faɗa baya. So akwai ƙwarewa, akwai kuma ba yaranta a cikin al'amarin.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, kuma ka san abin da ya kamata ka yi wa ƙasar ka Najeriya, ka san abin da ya kamata ka yi wa shiwarka ta Arewa, ka san abin da ya kamata ka yi wa jihar ka ta Bauchi, Ka san abin da ya kamata ka yi wa wato mazaɓarka ta Alƙaleri Kirfi. Ka san abin da ya kamata ka yi wa kanka da 'ya'yanka don ka bar suna mai kyau. So sanin wa'annan ya sa mutum duk inda ka je kana neman ka tsaftace. Ni ban taɓa ma karɓan wani abu da zai sa ni a ce wai kuɗi ya shigo hannu balle a manna mini manne, a'a. Amma wajen aiki da kai da zuciya da ƙarfi da lafiyar da Allah ba mutum, ina jajircewa. Ka san kwamitin sun sa da yawa, don na ga ɗazu ka duba.
Eh, ƙwarai da gaske. Lallai ba sai ka faɗa ba, amma
yake so ya san abubuwan nan da duk muke faɗa suna nan a cikin website na National Assembly. In yi Google National Assembly NAS ya sa Muhammad Sani Abdu, zai ga duk yawanci irin wannan da na yi.
duk ayyukan da kai Na'am, ƙwarai da gaske. To ranka ya daɗe, kasancewar lokacin yana ta hararo mu, za mu dubi abu ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Na farko, ma iya cewa ka yi tafiye-tafiye kamar wasu ƙasashe, za ka iya tunawa wanda ka je a rayuwa, misali a gwagwarmayar da kai?
To, zan ɗan faɗi kaɗan kawai daga ciki don gaskiya da yawa. A cikin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala, of course, duk wani ɗan Najeriya yana da wata ƙasa wadda tashi ce. Guda biyu ko ƙasa guda biyu. Na farko shine Ingila. Dan sun mana mulkin mulukiya. So kuma sun ɗaure mana abu komai sai ɗan Najeriya, musamman abin da ake kira elite. Wato me elite ne da Hausa?
Tasowa kenan. Na taso da abu.
Wanda su elite dai, ba talakawa mu ba. Yawanci mu da muka samu alfarman karatun boko da mai duk an yi hooking ɗinmu, komai kana son ka je Ingila. So na je Ingila ba iyaka. Na biyu, akwai ƙasar mu ta gado. Tun daga zamanin Manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Mun aure da Saudi Arabia.
Ƙwarai da gaske.
To shi kama na ce maka na shekara 6 zuwa 7 a wurin na aiki.
Ƙwarai da gaske.
So daga nan zan iya kuma faɗan kawai ƙasashe haka da Na je Egypt, na je Algeria, na je Tunisia, na je Morocco, wadda duk abin nan.
Ƙwarai da gaske.
Na je Niger, na je Ethiopia, na je Kenya, ga sunan dai, South Africa.
Ƙasashe da dama.
Ƙasashen Afirka kan ba iyaka, duk an jejje.
Ƙwarai da gaske.
Daga nan na je America, na je Canada, na je China, na je Australia, ga sunan ba iyaka. Gaskiya Allah ya buɗawa mutum wa'yansu ma ba sau ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske.
Sau 6, sau 20, sau 10, duk an zazzagaya.
Na masha Allah, ranka daɗe, a cikin tsawon rayuwarka a yanzu idan aka tambaye ka me za ka iya tunawa ko kuma me kake tunawa kake jin yake burge ka, yake sama farin ciki, sannan kuma a wani gefe idan ka tuna shi kakan ji wani abu wato a ranka?
Wallahi rabuwa da iyayena yana cikin abin da ya dame ni ƙwarai da gaske, yana ɗaga min hankali, amma kuma yadda na rabu da su yana faranta min hankali. Ina jin daɗi don tsakanin jatumana da mahaifina da yadda muka rabu da su, kowanne wallahi ni da na san kalami na ƙarshe da muka samu tsakanina da su shine Allah ya maka albarka, Allah ya yi wa zuriyarka albarka, su maka abin da ka fi mana.
Masha Allah.
So wannan yana min daɗi ƙwarai da gaske, ba kaɗan ba.
Masha Allah.
Yawwa. Na biyu, yadda muka rabu da su ɗin. Na so da a ce har sun kawo yanzu duk bunƙasan da na samu a duniya, musamman zuwa na majalisa, a ce ƙasan da mahaifina ka haife shi a Kirfi, a Bauchi State, yau na je na na Wakilce ta bayan ni a Plateau ake abin nan, wanda ya kai ga cewan lokacin da na shigo siyasa sai ana ce mana ni da Isa Yuguda wai duk agola ne, wai 'yan Jos ne.
Allah sarki. wakilce shi.
Sai muka ce to ɗaya ma ɗan Jos ya yi gwamna, Ahmed Ma'azu.
Lalle fa.
Yanzu a baya ma da muka zo kuma da MA Abubakar aka ce wai shi gara ne, wai ɗan Kogi ne. To shi ma ya gwamna. To ni ma na yi wannan abun, na yi House of Reps, wanda alhamdulillah don kai gwamna bai tsore min ido ba.
Ƙwarai da gaske.
Don wannan abin da na yi, na san ƙudure-ƙuduren da murɗe-murɗen da muka yi don mu gyara al'amura ba kaɗan ba. Wallahi ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kan wani al'amari. Yana min daɗi sosai sosai. Yes.
To daga tasowa zuwa yanzu menene ba ka taɓa mantawa da shi ba?
Shi ne babba. Abin da ba zan taɓa manta da shi ba. I think ba zai wuce wannan ɗin ba. Akwai abubuwa da yawa da ba za ka iya mantawa ba ko kaɗan.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Amma in kana neman wani abu ne kamar ɓoyayye wanda daga ni sai Allah, zan gaya maka. Shine Wani abu da na yi guda biyu a rayuwata su ma sun tsaya min sosai. Na farko, a ranar 13 ga watan February na 1980, 1998, ina Saudi Arabia, ina bacci, sai na yi mafarkin na ga Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wai ina faɗa da wani, sai ya ce min, "Tsaya, ni ne Manzon Allah, bari in nuna maka yadda zaka yi faɗa da shi." Ya mun abu kawai, ya bani wani takobi da na haka kawai na ya haka, sai kawai na wannan hannun mutumin kawai sai na yadda shi ƙasa. Sai na tashi na ga ina kuka. Yanzu takardan tana tare da CV ɗina. A nan da nan na ɗauko takarda na rubuta abin da na mafarki don kar manta.
Allah sarki.
Yana cikin CV ɗina, duk inda na ajiye littattafai na degrees ɗina da komai yana cikin su don
kar a manta.
So wannan abu ya mun daɗi kuma ba na iya mantawa. Kuma abu ne da ba na sharing da mutane.
Ƙwarai da gaske.
Dan it's too personal.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa, kuma abin da shi ne da Allah ya kawo mutum ilimi, ya nuna cewa in dai kai mafarkin Manzon Allah, to gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ba a haɗa mafarkin shi da haɗa shi da kowa. Gaskiya ne. In kai wa'insu mafarkin kana iya ganin shaiɗan.
Ƙwarai da gaske.
Na gani Manzon Allah, wannan ya mun daɗi.
Masha Allah.
Na biyu shine wata rana a Saudi Arabia, ka san ko ɗan abun nan ɗinka ya ɗan fashe, irin signal ɗinka, sai ka je ka gyara, in ba haka ba za a saka off road. Ba irin namu nan kowa yana abin da ya ga dama ba. So mota ta zan yi tafiya, wani ya zo ɗan goga mun. Tsoron kar a kama ni, ka san akwai doka mai tsanani. Na tafi inda ake gyara, da na yi gyara kuma na karɓi, sai kuma makanikan da suka maka gyara sai sun baka cewa su suka gyara, dan ƙila ka buge wani ne. Yauwa, to na je na karɓi shaidan gyara ɗin a wajen wani ɗan Indi da yake min gyara, sai na kai Motor Licensing Authority, sai ka je an sake test ɗin cewa gyaran is okay, dan ka sa motocinka a hanya.
Hanya.
Ka duba tsari da doka da kuma kiyaye doka. Kai za ka kiyaye da kanka don tsoron hukuma. Na je na yi, sai na ga motoci biyu haka kawai suna yanke wata hanya mai yashi, maimakon sai ka wajen kilomita 3 ka je ka yi U-turn ka dawo. Ni kuma mota ta 'yar Mazda ce ƙarama. 929 a Saudi Arabia. Mazda 929, kawai sai na bi su. Su suka haye, ni sai yashi ya kama ni.
Subhana.
Nai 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 in fita daga yashin nan. Wallahi na maƙale. Da na fito zan taka yashi, ashe mugun zafi ne. Wallahi Allah. Na rasa yadda zan yi, ina da kwalban ruwa biyu, ina zufa, ina ɗan sipping kaɗan kaɗan, ina ɗan sha kaɗan kaɗan. Ba ni da lokacin Ba a irin na yanzu da zan ɗauki wannan in ce wani ya zo ya taimake ni.
waya. Na tafi da gidanka.
Wallahi sai wata imani ya fito mana, ce, "Allah, kai ne Allah. Allah, ka taimaka mun fita daga wannan yashin. In ba haka ba, ba yadda zan yi, kawai mutuwa zan yi." Na roƙi Allah da gaskiya.
Subhanallah.
Wallahi sai ga wani ɗan Afghanistan akan can tudu yana wucewa da wata Canter. Sai ina ta ihu. Ihun ya ji ya ne, kawai sai na ga ya shi wuce, sai kuma ya reverse ya dawo. Sai ya gani. Ashe jamwe ce. Ya jeho min da igiya. Kuma su kaman ba sa jin zafi. Wallahi haka ya zo da ‘yan takalman shi da abu, ya zo ya ɗaura mota ta, ya ce in shiga motan tawa. Ya ja ni ni da motar, ya kawo ni kan kwalta ya ajiye. Na ɗauki riyal 15 kacal na bashi, ya ce, "A yayi ne dan Allah."
Allah sarki.
Ya tafi. Kaga wannan is so personal.
Gaskiya.
Saboda na tabbatar duk abin da kai yaƙini da Allah ka roƙe shi, to daga nan ma abubuwa da yawa suna roƙan ka roƙi Allah sai ka ga ya biya maka. So wayannan abubuwa babban lesson ne da yau ina sharing da su a wannan Kaftan TV naku, don mutane yara irin mu, lokacin ina da jinin jikina wannan abu ya same ni. To ina son mutane su san cewa in sun tsaftace rayuwarsu suka koma ga Allah, suna iya ganin Annabi tun kafin su mutu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma na biyu, in kai yaƙini da Allah Subhanahu wa Ta'ala, za ka samu biyan duk wata buƙatanka. Don wallahi ban ga yadda zan yi in fita daga yashin nan ba. Irin yadda hanyar nan yanzu ake gada ta yi haka ɗin nan. To akwai inda ake yankewa ta tsakiya.
Ake yanke.
Kawai sai na je kawai, ashe su jeep ne ko ya ne, suna da dai wata liba, na ga fufu sun fita, ni kuwa na maƙale.
Kawai sun fita.
To su wayannan Suna da tasiri. Akwai abubuwa masu tasiri irin rayuwarmu dole suna da yawa, amma wayannan wato a turanci kana kiransu unique special moments da Allah ya ansa maka ko kuma ka ga wani mu'jiza.
Sosai a ciki. Ƙwarai da gaske. Fitattu.
These are part of it. Yes, sai kuma ƙarshe babba, alhamdulillahi, girman Jos a cikin irin ƙauyukan da muka girma, wallahi za ka tashi babbake ne ko babbaƙo, babu karatu sosai. Amma Allah ya jefa ni Government College Kaduna, na samu manyan malamai na addini da suka koyar da ni. Akwai Muhammad Abdulhalim Higab da ya zo daga Al-Azhar. Yes, yana aiki a Northern Nigeria, kuma a makarantar mai ke teaching.
Egypt.
Na haifi ɗana sa sunan shi Abdulhalim.
Masha Allah.
Na biyu akwai Sheikh Lawal Abubakar, Allah ji kanshi masa rahama.
Amin.
Wanda ya gaji Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Shi Mahmud Gumi kansa muna zuwa gidansa muna ganin abubuwa da ke faruwa. Akwai Sheikh Bashir Sambo, Allah ji kanshi mishi rahama.
Amin.
Da mu suke experimenting suka rubuta littafin su na koyar da addinin musulunci a ƙasar Arewa. Yawwa, so wayannan kaga babban alkhairi ne.
Ƙwarai da gaske.
Daga baya kuma Allah ma ya jefa ni Saudi Arabia, yanzu har ni ne zan iya karanta Qur'an ba matsala, zan iya sanin ma'anawi, wato zan iya ganin tafsiri in fahimta ko da ba a tafsira ta min ba. Anda ya ɗora ni akan wannan wato siratal mustaqim.
Masha Allah.
Alkhairi ba ne gaskiya.
To alhamdulillah.
Of course ni dan adam ne, ba ma'asum ba, ina laifuffuka na da kowa yake yi. Amma dai gaskiya rayuwa ta yi kyau, sai godiyan Allah subhanahu.
Na'am, to alhamdulillah ranka da to idan misali muka dubi ababen da kake da sha'awa, musamman za ka ga wasu suna sha'awan karance-karance, wasu tafiye-tafiye, wasu kuma akwai ma masu wasan guje-guje na doki, akwai wasu bal da dai makamantansu. Ma iya cewa to shi kuma yallaɓai a wannan ɓangaren wanne ne nashi?
Gaskiya ina da karatu har yanzu. Inda za ka shiga bedroom ina za ka ga littattafai, wallahi da zan kai ka kale ka za ka ga duk littattafai ne haka a gefen gado na, a ƙasa, a buɗe da sauransu. In yi ɗan taɓa nan taɓa wannan, ba zai yi kamar yadda da mutum yake da ba saboda al'amarin duniya sun hau kansa. Amma na karatu daban-daban, English novels, political novels, irin karace-karace, akwai waɗansu irin abin da ake kira mystery wanda suke ruɗa kan mutum, irin su wani Lobsang Rampa. Duk mun karanta irin dai abubuwa iri-iri, banda kuma na addini shi ma an ɗan yi daidai gwargwado da littattafan fiƙuhu kaza kaza. Har yanzu kuma ba ranar da malami baya zuwa gidan nan yana karanta mu. Da za ka zo bayan magariba za ka ga ana karatun Kur'ani, ana yin su tajwid, ana yin usulul din a gidana. Muna iyakan ƙoƙarin karantar da matanmu da 'ya'yanmu, tare muke sallah, muyi karatu, muyi komai. So akwai wannan. Amma of course ina son tafiya dan na yi ta, ta buɗa mu.
Masha Allah.
Wallahi an ce tafiya mabuɗin ilimi. Akwai ilimi kuma ina son ta.
Ƙwarai da gaske.
Yes, ina tafiye-tafiye ko na cikin gida ko na waje. Ina so.
To bari mu dawo.
Of course ina son cin abinci mai daɗi.
To lallai yanzu ma magana abincin ma za mu iya ce to wani kalan abinci yallaɓai shi ko bisa.
Wallahi abincin mutum yana abin nan ne, wato chapter chapter ne. Da ina yaro ba abin da na fi so kamar dankalin Hausawa a zuba kuli-kuli a yi mandakwansa. Na so shi sosai. Daga baya ka san abincin mu na talaka. Na zo ina son ɗan wake da kuma shinkafa da wake. To yanzu girma ya kama a ce karkaci wannan, Karkaci wancan.
Eh, karkaci wannan.
Amma duk da haka ina ɗan taurin kai. A yanzu gaskiya tun da na zauna a Saudi Arabia akwai wani abincin su da ake kira kabsa. Shine kamar irin jollof rice, amma na can suna sa musu spices iri mai ƙanshi. Kuma a maka ko kaza sun ɗinta a ɗora maka kai, ko kuma wani abin nan katafare na kuma ake kira?
Na'am, na cinya.
Na cinya ko ita kanshi abu na ɗora the whole ba kaza ba.
Kazan gaba ɗaya.
Rago ake kyafewa a abin a ɗora kai kuna yanka kuna ci ko wani sashensa.
A sa shi akan teburi.
Ina son kafsa kuma alhamdulillah zaman mu a can matata ta ƙware sosai. Ko yau na san na yi manyan baƙi nakan sa ta yi saboda na alfarma a gidana muna yawan ci. Dan da wuya ya sati ɗaya biyu ba mu yi ba, ina son cin shi sosai.
Masha Allah. To lalle ma iya cewa a tufafi da kuma kaloli.
In fact, the best color a wurina, sai daga baya ma na so na samu cewan ashe Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk a kalolin tufafi ba wanda ya kai fari yes inganci. Yawwa, to kuma shi nake so kuma da shi za a tafi.
Na'am, to Masha
Ina son fari. Yanzu kafci wajen 70 Na kayana farare ne da kuma kashi kaɗari ne. Sai zama na FCT, sai wa'yansu abokan zaman mu irin Inyamurai wai su ce min wai wani cult nake ciki. Na ce no, sha'awa ne, dan na sa fari na ganni tsaf yana min daɗi a zuciya na. Daga baya addini ma ya zo ya nuna mini abu ne ingantacce mai kyau da kuma sa turare. A koyaushe na sa turare, ina jin daɗi.
Na'am, to masha Allah. To ma iya cewa daga ƙarshe, daga farko dai ka faɗi yawan mata, kana da mata guda biyu da kuma adadin 'ya'yanka da ka faɗa wanda da 11. To wannan kenan. Daga ƙarshe ma iya cewa menene fatanka na alheri ga sauran al'umma, musamman ma wanda su kuke tare da su da ma waɗanda kuka yi harkoki tare da su? Na san kana tuna wasu abokananka da wanda kuka taso tare, wanda kuka yi primary school, wanda kuka yi secondary school, wanda kuka yi jami'a da dai makamantansu.
Duka ba ni da mantuwa akan wayannan.
Masha Allah.
Kuma wallahi yanzu ina da group group, muna da na primary school. Muna da ƙauyukanmu da aka kashe mu a ƙasan Jos. Kuru, Fasakai da Kalambaya, muna kiran ta Kukafa. Kwanan nan muka annual general meeting ɗinmu. Ni ne patron ɗinsu, ni na kafa. Muna nan duk garuruwan da muke, musamman ma irin su Magama, Gumau, su Bauchi, Kano chapter, Kaduna chapter, Lafiya chapter, duk muna nan. Ko aure za a yi sai mun haɗa kuɗi mun abun nan. Muna da wayannan.
Masha Allah.
And then akwai wanda kadda kace an yi ta haɗuwa da jama'a ba mu manta. Akwai 'yan ajinmu na secondary school, akwai na university, akwai na house, na yi house sau biyu ne. Muna da na six assembly, muna da L assembly, muna da general one. So ana ta dai abin nan. One of the best thing da nake so, wato abubuwa da suke burge ni a rayuwa, shine yin zumunci. Dan ni ba ɗan kaɗai ba ne, kuma har yanzu ba ni da kaɗaita. Ina jin daɗin wato zamantakewa da zumunci da jama'a. Alhamdulillah. Abin da zan faɗa kamar akan tambayar ka da kai, wallahi tallahi kar wani ya tsore maka ido akan komi Wallahi duk abin da Allah ya kaddara naka ne za ka samu.
na rayuwa.
Ka gani dai I'm not fashionable. Ka ga gidana is simple, ka duba. Sai abunmu na gine-gine. Ga su nan, ka ga irin kamar can Venice ne, ina ne irin da na je na siyo dan manna ko ga su nan duk huɗu, sai abun nan ɗina na simple, ba wani abu. Dan na je na ga kaya wani mansion da mai ba zai burge ni ba.
Allah sarki.
Saboda duk tsiyanka ne, in zafi ake abu ɗaya kake so, air condition ko fan. Ina da shi. Gashi nan. Yau wancan shekarar shi 8 a gidan nan.
Lalle.
Ina maintaining. Gani ina da wuta. Ina da ɗan kafet ɗina da abin zama na. So ka je ka ɗauko na alfarma, duk wani almubazzaranci ne. Abin da nake da shi ina da shi.
Allah sarki.
Mota ta yau shekarar ta 8. Ban taɓa canza ta ba. Amma duk inda na shiga ana kallo na. Ni na kai abu ɗaya ne mai kyau ingantacce na mai nagarta ya ishe ni, sai ya ƙare in yi wani. So don haka kar wani ya sha maka gaba.
Lokaci guda.
Wallahi duk abin da Allah ya kaddara maka haka za ka samu. Ina ba mutane example ba a Bauchi State. Mun yi wahala ga baki ɗaya ragamar tafiyan jam'iyya, jama'a da komai da Allah ji kanshi Dr. Ibrahim Yakubu Lame. Mun ɗauka kawai mun samu gwamna. Kwana 41 zuwa da uku kafin nan kawai sai MA ya shigo tafiyan nan daga ACN. Aka haɗa aka yi abuna. Da farko ma shi ya zo da niyan ya nemi sanata ne. Mutane suka ce mishi me yasa ba zai nemi gwamna ba? Ko fit aka yi primary sai ɗauki ticket kuma ya yi mana gwamna. To me kake so ka faɗa? Wanda ya mata wahala ga baki ɗaya bai samu ba. Wanda ya shigo daga baya ya samu.
Ya samu. Rayuwa kenan.
So don haka duk abin da Allah ya kaddara maka za ka samu. Wanda ba naka ba kuma kar za ka wahala banza ne. Kar ka damu kanka. Kai dai kawai ka bi Allah, ka yi yaƙini, ka zama kowa good a cikin gidanka da neighbors ɗinka da abunka, sai ka ga komai ya yi abu nan.
To masha Allah. To ranka ya daɗe, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Ina gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Kuma ni ina godiya sosai dan ka ga dai kai kan waya ka ce za ka zo kai, ban neme ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma na ji daɗi ka sa na warware wa'yansu history ɗina wanda da in ba na rubuta littafi ba, ni kuma ina ta tsoron ma rubuta littafi.
Allah sarki.
Saboda in kai kwamitin kanka har a rubuce. Abin da kake ma dama ana rubuta maka, kai kuma ka zo kai kwamitin.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ka ga abokina, ɗan uwana wanda ina ganin darajarsa sosai, duk da ban yarda da abubuwa da yawa akan da yake yi ba, El Rufai, amma kuma na san jajirtacce ne mai ƙarfi mara tsoro, gwarzo ne.
Yanzu na ga abin da abokinsa da da suke kud da kud ya zo yana karyata shi. Soludo yana karyata abubuwa da yawa a littafin da El-Rufai. Kaga da bai rubuta da littafin ba, sai dai mala'iku su ce kai kaza, kai kaza. To yanzu dan adam ma fara kuma ƙalubale.
Lalle.
To ina tsoron wannan really.
Ƙwarai da gaske.
Amma duk da haka, irin wayannan abubuwan da yanzu ka zo ka yi, ana iya haɗa su ya zama na wani ɗan tarihi, saboda me? Dan ɗan ƙauye, ɗan talaka, shi ma ya ga cewan yadda Allah ya ɗaukaka Dr. Sani ya zama wani abu, shi ma yana iya samun wani abu, zai daɗa encouraging ɗinsu, yana iya ɗaukaka tunaninsa, shi ma ya nema.
Ƙwarai da gaske. To ranka ya daɗe, mun gode. A masu kallon mu duka-duka, a nan shirin ya kawo ga dasa aya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. A tattaunawar namu kun kai tattaunawar da ta kasance tare da Dr. wato Honorable Dr. Muhammad Sani Abdu, wanda yake tsohon ɗan majalisar tarayya ne wanda ya wakilci wato hukumar alƙalai, ƙaramar hukumar Alƙaleri da kuma Kirfi a jihar Bauchi. To a kun dai ji ababe da dama a cikin tarihinsa, tare da fatan wasu ababen, na san musamman ma matasa, wannan abun zai zama mana kusan darasi da kuma aya da kuma izina da kuma wato ɗaura ɗamara da saboda tawowa da wato a samu mutum nagari da kuma nagartacce. To a yanzu kam za mu dasa aya. Sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, nake muku fatan mu tara da ku a wani shirin.